Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki daya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilu, ya shiga ta nan, ya fita ta nan, ya dawo nan, ya duba menene matsalar da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi nan domin mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda. Wanda kowane Durba, ni ne Abdullahi Baba Yusuf, dan Yamuri Hausawa, nake jagorantar shirin. To a tare da ni a kowane Durba din, kamar yadda kun sani, ba na ci ni kadai, akwai daya daga cikin yan matan nan wanda tana da suna Berekete. Zai ku iya kiranta Fati Silili, zai ku iya kiranta Ci Ba Kiba, zai ku iya kiranta Lashe Money, zai ku iya kiranta Silili, zai ku iya kiranta Jikan Abdullahi, amma ba zan fada ba. Don ba zai a ji mutuwan carki a bakina ba, bari ku ji sunanta daga bakinta.
Ai ku ji Jikar Abdullahi.
Abun da na san ya baka farin ciki kenan.
A ya min daɗi mana. Ka san in baka manta ba, akwai lokacin da na ce a cikin sunan da kake kira na suna ɗaya ne min daɗi. To ai wannan sunan ne kai kuma ka kasa faɗa.
Jikar Abdullahi.
Jikar Abdullahi. Kuma sai ka ce wai ai amarya.
Oh, kana ji haushi bai ce amarya ba yau kenan.
Jikar Abdullahi nake so dama ka faɗa, saboda da ka faɗi Jikar Na ya min
Fati Silili. Duk mutum da yana da ƙananan ido akwai aiki wallahi.
To ƙananan ido har na kai ka?
Eh?
Wallahi ƙananan ido ban kai ka ba.
Eh.
Ko gangani da Idanuwa.
ni kakanka din. Kakanka din haka.
Allah ya taimake ni ban biyo idanunka ba, da ban auri ba. Da ban auri ba, da na biyo idanunka, da ba zan auri ba. Ga ƙananan ido. Kai dai babana ne dai, bari dai in yi shiru.
A'a, ka fada, ka fada.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar kullum, suna Fatima Idris Abdullahi, Fati Shuwa Nasarawa. A gefe guda kuna iya kirana da 'yar hannun daman yayanta, wato Shamsuddini Yahaya Sani, sannan kuma Jikar Abdullahi.
Ba wani karo da zai kasa ni, ba wani karo. Idan dai ta yi sami, idan ta bi dan daga daga, ne kuriya na sha kashi. Amma kafin mu shiga, Fati, bari in tambaya ka.
Tambaye ni.
Menene tsakaninka da Usman Bako?
Usman Bako.
Wanda na ga kun hauro sama da shi a nan.
Ai, baƙonmu ne fa. Wai da ka ce baƙo, baƙonmu ne.
Sunan baban shi Bako, Usman Bako. Me yana tsakaninka da shi? Saboda na ga, to yaro na ne, bari in fada maka. Wallahi tallahi, wannan ba sai su haya haya sani ba ne, bari in gaya maka.
Kai ka san halin mutum.
Hawe ni yaka yake yayi kondo ramanki.
Kai ka sani a ka'idar gidan nan tamu. Jama'a cikin gidan nan, ka sani mu kowa namu ne.
Ta inda ka bullo kenan.
Kowa namu ne a cikin gidan nan, ba A'a, haka abin.
Ta inda ka bullo kenan. Bari zan je zan tambaye shi, yaro na ne, in ji menene me ya hada ka da shi.
Haka kawai abin yake. Na gan shi a matsayin shi na baƙo mu. Na gan shi a waje, kai ai ka kasa shigowa da shi. Eh mana.
Kai.
Ka kasa shigowa da shi.
Wannan ƙananan ido naki wallahi abun tsoro ne. Wannan ƙananan ido naki abun tsoro ne wallahi.
Kai ne kake cewa lashe money. Na gode ma Allah, duk gidan nan sun san cewa, ba ma gidan nan ba, masu kallo da sauraro duka sun san cewar wallahi gado ne, amma gadon a gurinka.
Ni shi
lashe money. Ka rasa me zaka bar min gado tun kana nan, tun ma baka mutu ba. Ka rasa me zaka bar min gado sai lashe money.
To, ai ni na yi na tuba ni.
Kai kake sani ma fa in karba.
Ni na tuba ai.
Kai kake sani in karba.
Nake saka.
Ko kuma idan aka zo guri na, sai ka lallabo ka zo. Kana ganin mutumin nan ya wuce zaka zo. Me ya baki dauta?
Matsala din ana yi maka wannan ya zo, mai keke napep ya zo, mai keke ya zo, mai kafa ya zo.
Duk kai kake cewa in fita. Kai kake cewa in fita saboda abin da ya kawo lallaban an shi in kawo maka. Wani lokaci ma ba ma
Yanzu dai kana fada ma masu kallo da saurare magana da amshewa dai ana dan amshewa kenan.
Amshewa, eh, amma kai ka sa ni ba, kai kake sa ni. Ni ba ruwa na, ni Salaha ce. Kai kake sa ni in ansa kuma in kawo maka. Wannan shine gaskiyar lamari.
To, wannan haka yake. Kamar yadda kuma sani a duk Durba din, da ni da Fati Silili Ci Ba Kiba ba ma taɓa abin mu kadai.
Ba ma ci mu kaɗai.
Wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam yana iya bakin kokari wurin ganin cewa ya gayyata baki a cikin shirin.
ko baƙuwa
To a yau din ma ba mu yi kasa a gwiwa ba. Allah ya ba mu ikon Karban bakuncin, ba zai mu ce mishi Tunda ya taba kasancewa a cikin shirin.
bako ba. Ba bako bane, gaskiya ne.
To a yau ma ya zo domin mu dasa daga inda aka tsaya ba.
Wannan gaskiya ne.
Sai na ji Hausa ba. Zai a dasa daga inda aka tsaya.
Kai da kake aladen Kano?
Ai ni na wuce alade Kano wallahi. Ni jakin Kano ne.
Oh, jakin Kano.
Alade karami ne. Ka in fact zai ka kira ni giwan Kano.
To fa.
Na ji an ce Kanawa su ne sun fi iya Hausa
ko? To giwan Kano. Ai da na ga wai ka share gurin cin naman alade ne na
ɗauka ko A'a, bana ci. Bana ci.
Kana fa ci, dan gwari ya kawo maka. Kowa ya gani.
To ai shikenan.
Kaman
kumbo, kaman kumbo, kaman katanta. To bari ka fada ma masu kallo da saurare cikakken sunanka daga bakinka mai albarka.
To alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Sunana Alhaji Abdulmajid Halliru Malumfashi, kamar kullum. Ni yanda suka faɗa ba bako bane.
Alhaji Abubakar.
Abdulmajid.
Abdulmajid
Malumfashi. Malumfashi. Malumfashi.
Ka shi dala. Kai ka da shi ba ka iya Hausa ba, kana ce zai ka gyara ma mutum.
Malumfashi.
Kai Hausawa. Ka dai Hausawa ya faɗa abu. Shigi shigi Me ya faɗa?
kawai. Ya faɗa. Ƙoƙarin ka ɓata mishi kuma ina
gyara. Kai ba kai ni da ke gwamnati an bi da nan Najeriya ne. Gwamnati ya yi bincike zai a tabbatar.
Wanda ba ɗan Najeriya ba. Ni kai suka kore ni a ƙasar nan.
Gwamnati da ya yi bincike zai a ce babanka ya fita daga Umuahia, kakan kakanka. Ta taba kudu ka ya fita daga kudu.
To ni fa?
Kai kuma a da ba za su je su wallahi. Idan an yi je su, to fi raka ku Niger.
Ana wuldo ni fi Nigeria. Wuldo ni fi Maiduguri.
Fi Maiduguri kuma daga Maiduguri fi Senegal. Daga fi Senegal Fi Chadi, fi Chadi.
fi Chad. Ami wa abu hummo bai wuldo fi Chad. Lakin ana sorriti kula gadi fi Maiduguri.
Dala, ka fasara mun abun da ta faɗa ba.
A ma ya arfa shugulan ana gulda.
Ni ai. Mana ana Ko kai ma duk iri ɗaya ne.
sama ni fi da hani.
To wannan haka yake. Kamar yadda mun faɗa muku cewa ana tura sako a cikin wannan shiri bayan mun tattauna da bakon namu. Kuma namban da ana tura wannan sako shine 08091919992 a ƙarshe. Wannan namban da ana tura sako ne a ciki, amma don Allah kar a kira, a tura sako, zai mu ba da namban da zai a kira waya domin kuma ku yi sokaci akan wato maulidin da zai mu tattauna a kai.
A saƙon ma a rubuta alkhairi.
Yawwa, ko ka ja bakinka ka yi shiru ba. To bako, kamar yadda mun tsaya a wancan maulidin da muka tattauna a kai, akan abu da na ce kenan, akan wannan matsalan tsaro.
Da gaskiya kam.
To a kwanakin baya an yi ruwan farko ni daya. An sake yi ruwa, duk da Allah da ikon shi, kuma yanayi ya kara canjawa. Tun da mai yi shine yana yin yadda ya so. To yaya kana ganin wato halin da al'umman Arewa suna ciki, musamman manoma, a yayin da aka ce ruwa ya faɗi?
To, alhamdulillah, wato shi al'amarin Arewa in ka kalle shi tun farko, tun fil azal Arewa ginu akan noma. Noma, kiwo. So yanzu matsaloli sun tattara suna neman su hana wannan noma. Noman a dai daji ake yin shi. Kuma yanzu mutanen nan masu hana, masu satan mutane, masu kidnapping mutane, masu abun nan, duk da bandit da suna cikin dajin nan. In ban manta ba, a bara an samu matsaloli da yawa. Abin da ya kamata a noma, na nomawa, na abinci, na amfanin gona wanda ake na saidawa, wanda ake, ya yi karanci. Karancin kuma wanda zai addabi ƙasa gaba ɗaya. Domin idan ba abinci, ƙasa gaba ɗaya ta shiga wani cikin hali wanda ma ba ma a iya misalta shi. Abinci shine gaba. Da zaran ba abinci, dukkanmu ba za mu iya hitowa mu zauna nan wuraren. To, noman abincin yana nema ya gagara. Bangare guda, Akwai ɓangarorin da ake shigo da abincin daga waɗansu gurare, ita kuma gwamnati ta daƙile wannan. To kaga abincin da muke ci, mu noma mu ci. Idan har aka hana manoman zuwa gonakinsu su noma abincin da ƙasar za ta ci, to ba abin da zai biyo baya sai yunwa. In kuma yunwa ta zo, to iya bala'i kuma ya iso ga mutane, domin ba za ba abin da zai hana ba za a samu matsaloli a cikin al'umma ba. Irin matsalar da ba za a samu ba. Yunwa ba abin da ba ta haddasa.
Ƙwarai da gaske.
To rashin abinci ya kawo wannan. Me ya faru? Rashin tsaro. Duk in aka tattara abin gaba ɗaya, rashin tsaro shi zai kawo mana fitina. In ya kawo fitina kuma za ta komo kanmu. To kaga ya kamata gwamnatocinmu su ɗauki matakai tsaurara wanda za su kawo ma mutanen nan ɗauki. Akwai garuruwan da suke noma wanda ba su iya zuwa ma garin ma, ballantana ma su je dazukan da suke kewaye da garin su yi noma a halin da muke ciki. In ko suka aka fasa su a can cikin garuruwa, suka taso suka yi, sun taso sun yi garuruwa, dan abincin da ke ake kawowa garuruwan da a saya an yi mai yawa, an saye shi dan lokaci an cinye.
Masu iya magana, masu wato bincike sun yi bincike akan cewa wato wannan noma da kiwo da wato ake yin shi yana ɗaya daga cikin manya-manyan arzikin da ana dogaro da shi a yankin arewa. Kuma wasu na tunanin ma hatta man fetur da ake dogaro da shi, da wannan noma da kiwo ne aka samar da shi, wannan man fetur da ake alfahari da shi.
Haka, wato noma da kiwo ba ma ya ba ɓangaren arewa ake magana kaɗai ba. Wannan abu ne wanda ya shafi duniya gaba ɗaya. Duk duniya, duk duniya ba ƙasar da ba ta alfahari da noma, sai ƙasar da ba ta iya noma abin, ba abin da ba zai iya fitowa ba, tsiron da zai iya fita. Mu idan muka koma baya, Nafsu ya nuna mana akwai hadisan da suka nuna mana manzo Allah ya magana cewa albarka na da kasuwanci da noma. Noma shi ya shafi kiwo da noma. An yi zamanin da dabbobin da ake kiwatawa a arewan ake kwashewa ma a kora daji, gidajen gonaki, ruga-ruga, duk inda ake an tattara ku na dabbobin, shanu an kora, tumaki an kora. Mu muna daga cikin victim. Muna da gidan gona a nan Marabar Jos wanda kawai wayar gari muka yi an kore shanun gaba ɗaya da tumakin da komai. Idan ba mutum yana da ƙarfin imani ba, ko kuma Allah ya hore mai yadda zai yi, yaya zai ya koma wannan harkar ta kiwo? Kaga an gurgunta wannan ɓangaren. Cikin masu noma da kiwo mutum 100, an rage ɗaya yau, gobe an rage ɗaya, jibi an rage ɗaya, kullum ana ragewa, kullum an kware, an kwashe mutum, an kore mai dabbobi, an karya shi, bai iya nemo waɗansu dabbobin da zai iya kara haɗa gidan gona. Wani shekara da shekaru yayi yana wahala ya tara ɗan abu, ya so daga guda biyu, uku, biyar, ya ajiye, ya ta kula, ya ta yi har su zaru su zama garke. To an kore, yaya zai yi? Shin wannan da aka yi ma wannan aikin, ka gaya min ran da ya rasa abin da zai ci, ran da ya rasa abin da zai sha, ran da ya rasa abinci, ka gaya min me ba zai iya zuwa a zuciyar shi ne ya aikata ba? To gaba ɗayan mu, duniya gaba ɗaya tana alfahari da noma da kiwo. In ka duba ƙasashen da suka ci gaba suna magana kan kiwo. Kiwon nan in ka je ka gani yadda suke tsarawa, mu har yanzu gwamnatocinmu an kasa samun gwamnatocin da za su fito su yi ma mutane irin abin da ya kamata a yi don saboda alfahari da abu. A baya, shekarun baya, noman ake sani. Ni da kaina na san ana dala a Kano, akwai gyada, cinikin auduga harkata ne, kwara, ƙaro, riɗi, duk waɗannan abubuwan ana noma su a Najeriya ɓangaren arewa, ana kuma yi. Kuma daga nan ake ɗauka a ɗauki tireloli tireloli a kai guraren da ake buƙatar abincin, a kai inda ba su da wannan abincin. To sai aka gurgunta nan. To ai ƙasa aka gurgunta gaba.
Maganar noman nan, wasu na magana akan gwamnati ta yi iya bakin ƙoƙari da akwai lokacin da aka zo aka ba da tallafi ga manoma domin su tabbatar da su yi wannan harkar noma din. To sai zamanto cewa an samu wato wannan tallafi din, duk da wasu na korafin cewa tallafin bai je inda yadda ya kamata ba. To amma idan ma tallafin ya je ga wanda ya kamata din, sai zamanto cewa sun karɓa tallafin don su yi noma, amma shiga wurin noman ya gagara. Yaya kake ganin sakamakon da zai a samu a Najeriya a nan gaba in har aka ce manoma suna kokawa da wannan harka na noman nan na rashin tsaron nan?
To gaskiya sakamakon ba zai yi mana kyau ba, ba zai ma ƙasa kyau ba. In kai in taƙaice ma labari, ba zai ma Afirka kyau ba gaba ɗaya ma, ba wai ɓangaren arewa kaɗai ba.
Kana nufin noman da yana yi a Najeriya yana ci da wasu ƙasashe na Afirka?
Ƙwarai kuwa, wannan tabbas.
To gashi yanayin abinci, magidanta suna kokawa akan abinci tun yanzu ma ya fara yin tsada.
Eh to ai abin da duk aka rasa shi ya yi ƙaranci, dole ya tsada. Wannan ka'ida ne. Babu shi ne rashin shi in ya yalwata ya zama, ka duba duk lokacin da abu zai fito, lokacin da ya fito da yawa maybe ko lokacin da aka fara girbin masara, idan ka je kasuwa nawa za ka saye ta a lokacin? Za ka ƙara. Amma ba lokacin da aka ce ai wannan girbin an gama shi ya ƙare. To idan ka duba sai ka ga an kai wani zamani da masara an kasa yi ta farkon kakarta ₦100, to idan aka watanni gaba sai ka saye ta 400 ko 500.
To bari mu amsa saƙonni masu kallo da ba saurare alabe shi mu dan doka mutum ɗaya zuwa biyu sai mu tattara ina mu namu mu. Kamar yadda mun fada muku a farko, number wayan da zai ku tura sako a cikin shirin shine 08091919999 sai biyu a ƙarshe, 08091919999 biyu a ƙarshe. Number da zai ku tura sako kenan.
Baka faɗa da Ibo ba.
In faɗa da Ibo. Kai sai ka karanta da Shuwadin.
Sai next time. To saƙonmu na farko yake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Kabiru Yalo mai kayan mashin a sabuwar Fanteka Kaduna. Hakika muna jin daɗin shirin nan matuƙa. Muna muku fatan alkhairi tare da fatan za ku tashi lafiya. Muna godiya Malam Kabiru Yalo. Salam shirin Najeriya ɗaya harshe dambam. Sunana Hajiya Khadija Nasidi, mahaifiyar Zainab Hussaini Matu daga Tudun Wada Kaduna. Ni dai uwa ce a wannan shirin, ina muku fatan alkhairi. Muna godiya mamanmu, Allah ya bar zumunci. Sunana Zara daga hayin Malam Bello, masoyiyar shirin. Ina yi wa baƙo barka da zuwa da fatan za ku tashi lafiya.
Kin doka daga sama kenan.
Muna godiya, Allah ya bar zumunci Malama Zara. Assalam, suna Fatima Salis daga hayin Rigasa, ina muku fatan alkhairi. Muna godiya Malama Fatima. Salam, ina muku barka da warhaka. Gaskiya ina jin daɗin wannan shirin sosai. Allah ya saka muku da alkhairi daga Injiniya LB Kaduna. Muna godiya Malam Injiniya. Assalam shirin Najeriya ɗaya harshe damban. Yau na fara kallon wannan shirin kuma ya burge ni sosai. Allah ya ƙara haɗa kan 'yan Najeriya. Sako daga Fatima Idris, unguwan Kanawa, Kaduna. Muna godiya Malama Fatima, Allah ya bar zumunci. Salam, Allah ya yi jagora daga Yahuza Sulaiman Jere. To amin Malam Sulaiman, muna godiya.
Mun gode Jere.
Salam shirin Najeriya ɗaya harshe damban. Sunana Hauwa Ali Tijjani daga unguwar Shanu Kaduna. Ina jin daɗin shirin ku, ina muku fatan alkhairi. Muna godiya Hauwa'u. Salam shirin Najeriya ɗaya harshe damban. Sunana Muhammad Ɗalib daga garin Kajuru, maji daɗin shirin Najeriya ɗaya. Kwana biyu kun ji ni shiru, amma muna tare da ku 100%. Muna godiya Malam Muhammad Ɗalib daga garin Kajuru.
Mun gode Muhammad Ɗalib.
Najeriya ɗaya harshe damban. Allah ya sa mutane su yi amfani da darussan da ake koyarwa a cikin wannan shirin. Sako daga Rabu Abdullahi, Sarkin Sabon Layi, Kurmin Mashi, Kaduna.
To ranka dai muna godiya.
Amin summa amin. Muna godiya. Sunana Abubakar Baban Jafar da ke sabuwar Fanteka Kaduna. Hakika rashin tsaro yana barazana a ƙasar mu Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Ya kamata shugabanni su ƙara jajircewa domin magance wannan matsalar. Gaskiya ne Abubakar Jafar muna Baban Jafar, muna godiya, Allah ya bar zumunci.
Salam shirin Najeriya ɗaya harshe damban. Suna Hajiya Khadija Nasiri, mahaifiyar Zainab Hussaini Mato daga Tudun Wada Kaduna.
Ta kara tura kenan.
Eh. Muna roƙon Allah ya kawo ƙarshen wannan rashin tsaro. Fatan za ku tashi lafiya. To amin summa amin, muna godiya mamanmu. Kuma wannan shine saƙonmu na ƙarshe a wannan rana.
To Wannan haka yake. To bari mu dawo gare ka, a duk da cewa ba lokaci ma da muna ganin zai mu doka kiran waya, ka ba da shawara ga gwamnati wurin gani an magance wannan wato matsala a gurguje, domin manoma mu su samu su je su yi noman nan yadda ya kamata.
To alhamdulillah, a gurguje shawara da zamu ba ita gwamnati, gwamnatocin jihohin nan da matsalolin nan suka yawa da gwamnatin tarayya, a shawara da ya ce alal hakika abin da suke yi ba renawa aka yi ba, amma ya yi kaɗan, su ƙara dagewa, domin idan abin nan yau ba in ƙasar nan mutane suka shiga talauci, suka shiga yunwa, bala'i ya addabe su, ka kwanta ka tashi ka kwana biyu uku baka ci abinci ba, to kana ganin wani yana cikin mota, shugabanka ne, ƙarshe kan shi zaka faɗa, gidan shi zaka je ka balle ka ɗebi abincin da zaka ci ka kama gabanka. Don me? Saboda kai ba za ka zauna da yunwa ba, yana zaune yana jin daɗi, shi gidan shi akwai abinci, kai ka kasa noma abin da zaka ci saboda an hana ka zuwa dajin da zaka noma.
To da fatan wanda aka yi domin su sun ci. Hausawa sun ce ai kukan kurciya da na da daɗi ko?
Jawabi ne ba?
Gaskiya.
Zaka ji na si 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 haka ne ko?
Eh, gaskiya kam.
Fatutuwa, kin ji da muka zanta da bakon namu da shawarwarin da ya bayar akan matsalan da manoma suna fuskanta a yayin da aka ce an yi ruwa na farko, an yi na biyu a ƙasar, musamman nan jihar Kaduna. To me zai ka faɗa a ƙarshe?
To gaskiya gwamnatin dai kam ta ƙara jajircewa, domin tsakani ga Allah talakawanta suna cikin wani hali. Mu kuma talakawa mu riƙe addu'a, mu dage da addu'a. Da fatan gwamnatin tana tare da mu kuma tana sauraron mu kuma za ta yi amfani da kiraye-kirayen da ake yi a gare ta.
Wannan haka yake. A madadin Rankatakaf, shugaban kafa sadarwa na DITV da Alheri Radio, a madadin shugabannin wannan gida tun daga sama har ƙasa, a madadin bakon namu, a madadin shi Usman Bako da ya kawo mana ziyara cikin wannan shirin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Daban. Una bye bye.
Ya are ya aranmu, ga Hausawanmu, ga Ibo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasar.